Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wani darasin Let's Practice, inda za mu ci gaba da tattaunawa da ta gudana tsakanin Asig da kuma My New Science School Bookshop, inda shi Asig ya je sayan littattafai guda tara ɗin da muka ce a saya. Kafin mu je cikin wannan darasi ɗin gadan-gadan, zan fara da godewa waɗanda suke cikin azuzuwa, mana waɗanda suke aji 1 zuwa 5, a bisa ƙoƙarinsu na yin waɗannan assignment ɗin da muke bayarwa. Kuma hakan muna ƙara jaddada musu cewa ba ƙaramin taimakon turancinsu yake yi ba. Kasancewan a wannan lokaci ɗin za ka gwada faɗa, wannan faɗan kuma zai taimake ka ko kuma zai taimaka wa harshenka ya saba da furta kalaman Turanci ko kuma in ce jimlolin Turanci. Don haka muna masu ƙara musu ƙwarin gwiwa a bisa cewa su ci gaba da irin haka ɗin, zai sa su iya Turanci a lokacin da ba su yi tsammani ba, ma'ana cikin ƙanƙanin lokaci. To, idan muka koma baya har kullum, wannan darasin ma dai yana ɗaya daga cikin wanda ko kuma in ce darasin da za mu zo mu yi magana a kanta ko kuma mu yi assignment a kanta kamar dai da muke yi na Let's Practice ɗin a waɗanda suka gabata. Sannan wannan darasi ɗin ma dai shi ko kuma in ce za mu raba shi gida biyu: na farko wannan da muke yi a matsayin A, sannan kuma na biyu a matsayin B. A wannan A ɗin za mu yi bayanin kalma bayan kalma, kuma mu yi bayani a kan jimla da ma'anarta. Sannan kuma a darasi na biyu kuma za mu muku shi da ɗan wuri-wuri ko da ɗan sauri ta yadda zai taimake ka ka gwada haddacewan, ko kuma in ce a inda za mu yi nan ɓangaren ka, nan kuma ɓangaren mu. To, yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, mun tsaya ne a inda shagon My New Science School na sayar da littattafai suka ce idan shi Asig yana so ya sayi littattafan nan, za su iya masa ragin 160. To, ga abin da Asig ke cewa, ya ce, "The price is high." Ma'ana, the price, wannan kuɗin, is high, ya yi yawa. High ana nufin tudu, to amma in an yi amfani da shi a irin wannan wuri yana nufin yawa. Don haka idan Bahaushe ya ce maka farashin ya yi tudu, ba yana nufin ya yi doro kamar misali a ce tsauni ko wani abu ba. A'a, ana nufin farashin ne ya yi tudu, ma'ana ya yi yawa. To, sai kuma ya ƙara da cewa, "I'm sorry, but the price is outside of my budget." Sai ya ƙara da cewa, "I am sorry, but the price is outside my budget." Ma'ana, "I am sorry" yana nufin ayya, amin aikin gafara ko kuma kai haƙuri, but the price is outside my budget. Wannan kuɗin fa ya fi ƙarfin a niyya na na sayan wannan littattafai. Ma'ana ya fi ƙarfin abun da na tsara na sayan wannan littattafai. To, da ya ce "I'm sorry, but the price is outside my budget", yana nufin a mishi aikin gafara, amma fa ba zai iya biyan wannan kuɗi ba. Ma'ana wannan kuɗi ɗin fa bai tsara zai zo ya kashe su akan waɗannan littattafai tara ba. Idan aka ce outside of my budget, ma'ana wajen budget nawa. Misali, idan ka ce duka yana cikin abun da na lissafa, sai abun da ya zo kuma baya cikin abun da ka lissafa ko kuma abun da ka tsara, za ka ce outside of my budget, ma'ana wajen abun da ke tsari na ko kuma ya fi abun da na tsara. Fassara mai kyau kenan. Kamar yadda muka fassara budget da yana nufin tsari ko kuma kasafi na kuɗi, outside kuma yana nufin waje. Da fatan mun fahimci wannan jimla ɗin da kuma a in ce kalaman ciki. To, misali a wani ne ya gaya maka haka akan bari iya sayan kayanka a haka ba, sannan kuma kana so ka ce mishi a babu komai ai mun fahimce ka. Za ka faɗa da cewa kamar yadda su My New Science School suka ce, "We understand," mun gane, "and we are sorry that," sannan kuma a muna masu ba da haƙuri kasancewan, sorry that we could not, kuma ka yi haƙuri cewa we could not, ba za mu iya ko kuma ba mu come to an agreement, ba mu samu jituwa ba, ko kuma in ce ba mu samu muka shirya ba. Kamar sun ce ba komai, mun gane ai, kai haƙuri kasancewan ba mu jitu akan wannan ciniki ba. Idan muka bi kalma bayan kalma, muna nufin we, mu, understand, fahimta, sannan kuma and we are sorry. Sorry yana nufin yi haƙuri ko kuma a neman afuwa, kamar yacce kowa ya san wannan kalma ɗin a bakunan mutane. Sannan we could not, ba mu iya, shine we could not. Sannan come to an agreement, come, zo, kamar yadda muke yawan misali da shi An agreement yana nufin yarjejeniya. Kamar idan muka ce "I agree", ma'ana na yarda, to yarda ɗin da kanta shine agreement. To, ma'ana yi haƙuri kasancewan ba mu jitu akan wannan ciniki ba, shine dai fassara a dunkule. Idan muka je abu na gaba da suka ce, sai suka ce masa, "We wish you the best." Muna maka fatan alkhairi ko kuma muna maka fata mai kyau a gaba. In finding a, gurin neman, da muka ce in finding a product, gurin neman wani kaya. Idan aka ce product ana nufin kaya, misali wanda ake sayarwa ɗin, kamar ka ce stock ɗin ne shi ma. To idan muka ce product ana nufin abun da za ka saya da kuɗi shi ma. To in finding a product, wurin neman kaya, that fit your budget, ma'ana gurin neman abun da zai zo daidai da wannan tsarin kaɗin. Fit yana nufin ya shiga cip cip, your budget, tsarinka. Da muka ce outside your budget muna nufin wajen tsarinka. To that fit your budget kuma wanda zai zo daidai da tsarinka. To, ashe kenan yanzu na ce a misali, "I'm looking for a cloth that will fit me." Ina neman suturan da za ta min daidai. Fit ɗin ne yana nufin daidai. Da fatan mun fahimta. To, abun da za mu riƙe a nan mai muhimmanci shine "We wish you the best." Ma'ana muna maka fatan alkhairi. So, za ka yi cewa "I wish you the best." Ina maka fatan alkhairi. Kamar misali mutum ya zo ya ce maka, ayya, ai na samu na sayi misali shago. Sai ka ce masa ina taya ka murna ko kuma ina ma fatan alkhairi, za ka ce mishi "I wish you the best." Ko kuma a ce mutum ne ya ci jarabawarsa ko kuma ya gama makaranta ya samu certificate, za ka yi zuwa ka ce mishi "I wish you the best." Kalma ce mai matuƙar muhimmanci kuma za ta taimake ka gurin magana akan wani abu nan gaba. Sannan that fit you ɗin nan kalma ce ko kuma wannan kalma fit ɗin tana amfani wurare da yawa wanda za ka sha wahalan bayanin wani abu, amma idan ka yi amfani da ita za ta taimake ka kuma za ta baka bayani kwakwara akan abun da kake so ko kuma niyanka. Misali, idan kana neman takalmin da zai yi ma daidai, za ka ce "You are looking for pairs of shoes that will fit you." Ma'ana kana neman takalman da za su yi maka daidai. To, bayan sun gama wannan magana ɗin, tun ba su sallami juna ba sai wani ya zo, shi ma yana son waɗannan littattafai. Yana zuwa sai ya ce "Hello", sai suka ce masa "Welcome to my new science school bookshop." A lokacin nan wancan bai tafi ba, ma'ana Asik bai tafi ba. To, misali a ce wani ne sai ya zo shagon ka ya ce maka "Hello". Idan ban manta ba, a farkon wannan darasi ko kuma darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan "Welcome to my new science school bookshop. Can we help you find something specific?" A haka muka tsaya. To a wannan wuri kuma za mu canja yadda aka tarbi misali mai saya na biyu. Shi wannan mai saya na biyu ɗin sunansa Namis. To, sai suka ce masa "Welcome to my new science school bookshop." Sai suka ƙara da cewa "What can we do for you today?" Menene za mu maka a yau? Amma idan mun fassara shi ta yadda zai yi ma'ana a Hausa mai kyau, sai mu ce menene kake so ko kuma ta ya za mu iya taimakonka. What can we do? Me za mu maka? Idan muka tsaya iya what can we, yana nufin me za mu iya, do yi, don haka for you yana nufin maka, ma'ana me za mu yi maka, today yau. A taƙaice yadda zai ma'ana a Hausa shine ta ya za mu iya taimakonka. Sannan kuma ga wata hanya daban da za ka iya faɗa wa mutum ko kuma za ka marabce shi akan ya zo shagonka. Za ka iya ce masa "How may we be of service?" How may we be of service? Yaya ne za mu iya taimakonka ko kuma me kake so mu yi maka? How may we, yaya ne za mu iya, be of service, za mu iya zama wanda suka maka aiki ko kuma waɗanda suka maka wani abu. To, idan na mana misali kawai da zai a Hausa shine menene za mu yi maka? Service ɗin na yana nufin aiki. Idan kana ji ana magana akan service, ana magana ne akan aiki. Misali, ba service ba aiki kenan. To, amma kasance muna so ka fahimci waɗannan kalamai ɗaya bayan ɗaya da kyau, za mu yi bayanin service da kyau domin ka fahimta.
Idan aka ce service, ana nufin aiki. Wani irin aiki? Bari mu ba da misali. Idan mutum yana kasuwanci, zai yi kasuwanci cikin abu biyu ne, ko ya sai da kaya ko kuma ya yi aiki. Misali, idan mutum misali yana kasuwanci, sai kasuwancin shi yana sai da abu ne a hannu ka biya kuɗi, ya yi sari ya sayar, sai mu ce yana dealing da goods. Idan ko shi mutum ne wanda za ka je ka kira, ka zo ka ce mishi wallahi kai fentin gida kake so a yi maka, sai ya maka fentin gida. To bayan ya maka fentin gida sai ka biya shi da kuɗi. Idan mun duba, mutum ya sai da kaya an biya shi kuɗi, an samu kuɗi a can. Wannan kuma ya yi aikin wani irin aiki? Ya yi fenti an ba shi kuɗi. Wani tela ne shi, gashi kasuwancin shi shine ɗinki. To wannan ɗinkin da yake yi a cike ke samun kuɗi. Wani kuma yana sai da shago, wani yana sai da motoci da sauransu. Wani kuma aikin shi idan na'urar ka ta samu matsala ne sai ya zo ya maka aiki. Wannan aikin shi ma kuɗi ya samu, shi kuma shine kasuwan shi. To wani kuma motar ka ne idan ta samu matsala sai ya maka aiki. Ba wai aikin nan yana sai da wani abu ba ne, a'a, watakila ma duk wasu abubuwan da ake buƙata zai ce ka je ka sayo su ne, bayan ka sayo su shi sai ya sa maka su, idan a mota ne, idan a na'ura ne, ko a wayarka ne da sauransu. Idan mun duba za ka ga shi bai saida maka komai ba, aiki ne ya maka. To idan muka koma ta wurin kamfanonin sadarwa kamar MTN da kuma Zain, za ka ga su ma ba wai abu ne suke sayar mana ba, a'a, wani aiki ne suke yi mana. Wani irin aiki ne suke yi mana? Aikin da suke yi mana shine idan ka danna nambar mutum ka samu ka yi magana da shi a nesa. Wannan aikin da suka yi na sadar da kuɗin sai mu ce service. Kuma da haka ne kake biyan su kuɗi ta hanyar sayan kati na waya. To wannan shine bayani akan service kenan. Ashe yanzu ka zo ka ga MTN babu network ko kuma ba service, zaka ce ba service, ma'ana ana nufin babu aiki. Haka Zain in ba service sai ka ce ba aiki, ma'ana su ba sa aikinsu a wannan lokaci ɗin. In ka tashi kira bare kirawu ba kuma bara a ce ka kuɗin komai ba. To wannan shine bayani akan service kenan. To idan mutum ya ce maka "How may we be of service?" Menene za mu yi maka na aiki? Misali kana son a yi maka wani abu ne? To wannan abun da My New Science School suka faɗa kenan. Sun faɗi abu biyu, ko kuma in ce sun faɗi abu ɗaya ta hanyoyi biyu. Suka ce "What can we do for you today?" Me za mu iya yi maka? Kuma suka ce "How may we be of service?" Shin me za mu iya yi maka? To sai shi kuma ya ce "Thank you so much for your hospitality." Thank you so much. Na gode ko kuma godiya a gare ku sosai. So much ma'ana godiya da yawa, ko kuma ka ce tarin godiya a gare ku. For your hospitality, da wannan marabcin da kuke yi mini, ko kuma in ce da tarerayanku. Hospitality ana nufin kamar ka ce karamci ko kuma nuna mutuntaka ko kuma nuna haba-haban ka taimaki mutum. Sai shi Namis ya ƙara da cewa "I am interested in purchasing nine notebooks." Ina da ra'ayin sayan littattafan da za a yi rubutu a cikinsu, ma'ana notebooks guda tara. Shi ne I am interested. Ina da ra'ayin, interest yana nufin ra'ayi, interested ana nufin wanda ya ra'ayi. To I am interested in purchasing nine notebooks. Ina da ra'ayin sayan littattafan rubutu guda tara. To, ashe kenan yanzu aka gane kenan idan mutum ya zo ya ce maka "What can we do for you today?" Za ka ce masa "Thank you so much for your hospitality." Sannan ka ce "I am interested in purchasing nine notebooks." Ko kuma kawai ka je kai tsaye ka ce "I am interested in purchasing nine notebooks." To bayan sun saurare shi sai suka ce masa "We are happy to help you with your purchase." Ashe kenan da wani ne ya zo wurinka ya ce "I am interested in purchasing wani abun da kake sayarwa." Za ka ce masa to "I am happy to help you with your purchase." Na ji daɗi ko kuma na ji daɗi kan zan taimake ka sayan wannan abun da kake son saya. Sai kuma ka ƙara da cewa ga kuɗin abun yadda yake. Sai ka ce kamar haka: "The price for nine notebooks is 1200." Ma'ana kuɗin waɗannan littattafan rubutu guda tara ɗin 1,200. Idan ban manta ba, wannan shine farashin da ya bawa Asig kasancewan shi zuwan shi na farko, ko kuma in ce lokacin da Asig ya zo masa. Kada ku manta duk wannan abun da ke faruwa tsakanin su su biyu, Asig yana nan yana jin su.
To, bayan sun ce masa ga kuɗin abun, sai suka ƙara ce masa, "Would you like to go ahead with the purchase?" Shin ko kuma ka ce mutum ya kace, shi ne za ka ce masa, "Would you like to go ahead with the purchase?" Shin ya kake gani, ko kuma ka ba shi ra'ayin shin zai ci gaba da magana akan sayan ne ko kuma akwai wata matsalar daban. Kamar kawai ka zo ka ce wa mutum ga kuɗin abun, ya ka gani, ko kuma me ra'ayinka, shin a kawo ne? Misali kenan, kamar ka ce kawai shin a kawo su ne? To, bari mu ji abun da zai ce. A cikin wannan lokaci ɗin sai Asik ya gan shi a gefe, ko kuma ma a ce kawai sai ya gan shi, sai ya ce masa, "Hi Namis, sannu Namis." Sai Namis ɗin ya ce, "Hi Asik, I did not expect to see you here." Ban yi tsammanin zan same ka a nan ba. Kamar misali, kai, na yi mamakin ganin ka a nan. Shine I did not, ban shine I did not. Idan ka ce I did not, yana nufin ban zo ba, za ka ce ko kuma ban je ba, za ka ce I did not go. Ban, idan aka ce ban, yana nufin ba kai wani abu ba a lokacin da ya wuce. Kamar misali a ce, misali I did not eat yana nufin ban ci ba da sauransu. Za ka yi amfani da wannan iya I did not ɗin ka yi bayani akan abubuwan da kake so da yawa. To, I did not expect, ban yi tsammanin, expect yana nufin tsammanin, to see you, na ganinka, here, a nan. So, na yi mamakin ganinka a nan. Daga nan sai Asik ke cewa, "It is great to see a fellow customer here." It is great, abun da kyau, to see a fellow customer, ka ga ɗan uwanka mai sayan kaya ko kuma customer, here, a nan. To, it is great ma'ana abun da daɗi, to see, don ka gani, a fellow ana nufin wanda abunku iri ɗaya. Idan kai ɗalibi ne, shi ɗalibi ne, za ka ce masa a fellow student, ma'ana ɗan uwana ɗalibi. Kamar ka ce ɗan uwanka ɗalibi shine a fellow student. Misali, a fellow teacher, ɗan uwana malami. To, duk wani lokacin da kake so ka ce ɗan uwana kaza wanda abunku iri ɗaya, matsayinku iri ɗaya, za ka ce fellow a nan. To, fellow customer yana nufin ɗan uwana mai sayan kaya, here, a nan. Idan na haɗa wannan jimla gaba ɗaya, ko kuma in ce na haɗa wannan kalamai ɗin na fassara su ta yadda jimlar zai fita mai kyau ta bayanin mu a Hausa, sai mu ce abun da daɗi mutum ya ga ɗan uwan shi mai sayan kaya a irin wannan wuri. Daga nan kuma sai Asik ya ƙara tambayar Namis ɗin da cewa, "Are you also interested in purchasing nine notebooks?" Shin kai ma ka zo sayan waɗannan notebooks guda taran ne? To, kamar yadda muka a baya muka ce interested ɗin nan, ina ganin shine kalmar da za ta ba da wahala a cikin wannan jimla ɗin. Mun fassara ta baya bayan nan muka ce yin ra'ayin. Are you interested yana nufin shin kai ma ka yi ra'ayin, ko kuma shin ka yi ra'ayin, in purchasing, wurin sayan, nine notebooks. Shin kai ma ka yi tunanin ko kuma ka yi ra'ayin sayan waɗannan littattafai ɗin? Sai Namis yake cewa, "Of course, tabbas, eh, ko kuma ka ce ƙwarai. I am purchasing them, ina sayan su. Ina sayan su as My New Science School requested, kamar yadda My New Science School suka buƙata." Requested ma'ana aka buƙata. Request yana nufin buƙata. Idan aka sa requested, ma'ana an bukatan a baya, kamar yadda My New Science School suka buƙata kenan a taƙaice. To, daga nan sai Asik ke cewa, "Same for me, ni ma haka." Waɗannan jimlolin nan za su nuna maka wurare daban-daban ko kuma hanyoyi daban-daban za ka iya amsa wasu tambayoyi masu ɗaurin kai, ko kuma da idan baka saurari irin waɗannan darussa ba, za su baka wahala gurin warwarewa. Ashe kenan idan kana so ka ce mutum kai ma haka, za ka ce mishi "Same for me." Wasu lokuta da yawa mutane suna cewa "Me too", sai dai ba a cika amfani da me too ba, musamman ma waɗanda suka ɗan yi nisa cikin Turanci za su yi amfani da irin waɗannan hanyoyi ta cewa "Same for me" ɗin nan da wasu hanyoyi dai da yawa. Wannan zai kai mu ga magana ta gaba. Magana ta gaba, waɗanda suka yi magana su ne My New Science School Bookshop. Kasancewan bayan sun gabatarwa shi wannan Namis abun da zai saya ko kuma waɗannan littattafai, ba su ji ya yi magana ba, ko kuma sai suka ji ya fara magana wa Asik. To, yanzu suna so su ce masa ga nan littattafan, to amma kuma suna magana. To, wannan zai koya maka yadda za ka shigo magana Kamar misali ka samu mutane biyu suna magana, sai ka so ka yi magana da ɗaya daga cikin waɗanda ake magana da shi, za ka ce ne "Sorry to interrupt." Idan ka ce "Sorry to interrupt", ma'ana yana nufin ai haƙuri na ɗan dakatar da ku, ko kuma ai haƙuri na ɗan in ce shiga hirarku, ko kuma ka ce ai haƙuri na datse hirarku misali, shine sorry to interrupt. Yi haƙuri fa na ɗan datse, ko kuma kamar ka ce mutum ban tari numfashinka ba misali, shine wannan sorry to interrupt. Idan aka ce interrupt, ana nufin abu yana faruwa, kai kuma sai ka zo ka samar da wani abun da zai hana wancan faruwa. Suna tattaunawa ne, sai kai ka zo da wani maganarka, za ka dakatar da wannan tattaunawa tasu domin a ci gaba da tattaunawa da kai. To don haka kai ka yi interrupting nasu. So sai suka ce "Sorry to interrupt." Daga nan sai suka ƙara da cewa "This is the nine notebooks." Waɗannan su ne littattafai guda taran da ka yi magana. To sai a wannan Namis yake cewa, ma'ana da Namis suke yanzu. Sai wannan Namis yake cewa, "I was wondering if there is any way I could get a discount on these notebooks." Ya ce, "I was wondering if there is any way I could get a discount on these notebooks." Ma'ana, I was wondering, ina ta tunanin, ko kuma wondering ɗin nan yana nufin mamaki ko kuma cikin mamaki. Wonders ana nufin abubuwan mamaki. Wonder kaɗai mamaki, wonderful abun ban mamaki ko kuma mai ban mamaki. To, I was wondering if there is any way I could get a discount on these notebooks. Ina mamaki ko kuma ina tunanin hanyar da za ku rage mun. To, ina tunanin ko akwai hanyar da za ku iya rage mun daga cikin kuɗin da kuka faɗan nan? I was wondering, ma'ana ina mai damuwa akan ko kuma ina tunanin cewa if there is any way, idan akwai wata hanya, if in there is akwai, any ko da, way wata hanya, ma'ana is there any way, shin ko da akwai wata hanya, I could get da zan samu, a discount ragi, on these a cikin waɗannan notebooks, waɗannan littattafai ɗin. A taƙaice ina so a yi mini ragi. To, daga nan sai suka ce masa "We can give you 100 naira discount." Ma'ana za mu baka ₦100 ragi. Sai ya ce, "I would like to know the final price for these notebooks." Ina so in san nawa ne kuɗin waɗannan littattafai ɗin na ƙarshe, ma'ana final price. Ina so in ji gaskiyan wannan littattafai ɗin. Final price shine ragin da ko kuma farashin da in an faɗa maka ba za a sake faɗa maka wani farashin da ya saba da wannan ba. To don haka I would like to know the final price for these notebooks. Ina so in ji farashin ƙarshe akan waɗannan littattafai ɗin. Sai suka ce masa "The final price is 1050 naira," ko kuma in ce 1050 naira. Farashin ƙarshe ko kuma gaskiyan waɗannan ko kuma gaskiyan farashin shine ₦1,050, ko kuma in ce ₦1,050. Sai ya ce, "That price sound great, I will take it." Wannan farashin nan ba laifi, zan ɗauka. Wannan farashin nan ba laifi, na yarda. To, the price ko kuma that price yana nufin wannan farashin, sound great ya yi ba laifi. I will take it, zan ɗauka. To amma nan idan muka duba sound great, idan aka ce sound ana nufin murya ko kuma sauti. To idan muka ce sound great, muna nufin sound ƙara ko sauti, great da kyau. To zai zama kamar ya yi ƙara yadda ake so. To ba wai haka ake nufi ba. Abin da ake nufi a nan shine kamar yadda na ji ya yi daidai. Ma'ana farashin nan da na ji ya yi daidai. An yi amfani da sound a nan domin a haɗa jimlar da za ta yi bayani kamar cewa ya yi daidai ko kuma na ji shi ba laifi a wurina. I will take it. Na yarda. Take yana nufin ɗauka da hannu. To amma idan muka ce I will take it a nan, yana nufin na yarda. Kamar mutum ya ce maka ka ɗauki asarar, sai ce eh, na ɗauka. Ba wai yana nufin ya riƙe asara da hannu ba ne. A'a, yana nufin ya yarda da wannan asara ɗin. To za ka ce take it a nan a matsayin na yarda zan biya kenan. To sai suka ce masa "Take your notebooks." Ga nan littattafanka, ɗauke su.
Sai ce musu, "Take this card and charge the money to it." Ma'ana, ɗau wannan katin ka je ka cire kuɗinka. Take this card, ɗauki wannan kati. Idan aka ce card a cikin magana da Turanci, ana magana akan kati. Lokuta da yawa idan ana magana kan kuɗi sai aka kira kati, kawai ana magana ne akan katin ATM ko kuma in ce katin cire kuɗi. Kamar misali ka je wurin POS kana so ka cire kuɗi, sai ya ce maka, "Ina katinka?" To daga nan kama za a gane fa ba katin misali sa recharge card misali na waya ba. Sannan za a gane ba ID card ne ke tambayar ka ba, kawai ka san yana ma magana ne akan ATM card. To, take this card, karɓi wannan kati, and charge the money to it. Ka cire shine charge the money, ka cire kuɗin, to it, daga gare shi ko kuma a cikinsa. Sai kuma abun da suka ce masa bayan sun gama, sai suka ce, "Your card is ready for you to take it back." Ga katinka nan, mun gama. Your card is ready, katinka na nan a shirye, na jiran, for you, na jiran ka, to take it back, domin ka mai da shi. Idan na haɗa a haɗe yadda zai mana a Hausa, sai in ce ga nan katinka mun gama, ka mai da shi. To, kamar in ce ka mai da shi, ga katinka, karɓi kayanka kenan. Sai ya ce musu, "Thank you for your excellent service." Na gode da wannan aiki da kuka min, mana ɗauka a bashi kayan zai zama kamar service ne. Misali sun masa wani aiki a wurin bayan na sayarwa ɗin. Misali ka sayarwa mutum kaya, eh, yanzu ka sayar masa, to amma shirya masa wasu maganganu da sauransu, ya kira su a matsayin service a nan. So thank you for your excellent service. Na ji daɗin ko kuma sannunku ko kuma barka da ƙoƙari. Thank you for your excellent service yana nufin, thank you kaɗai na nufin godiya gare ka. To idan kana so ka ce dalilin godiya ɗin, za ka buƙaci ka sa for ɗin nan kamar yadda muka koyar a darasin da ya gabata. Idan ka ce thank you for, to yanzu fa ka ce godiya gare ka ko kuma in ce gare ku dalilin ko kuma akan misali your excellent service, ma'ana wannan hidima naku ko kuma wannan ɗawainiyarku. Excellent ana nufin a wanda ya samu abun da ake so. Kamar misali na ba da jarabawa sai aka samu a wani ya ci duka. To wannan sai mu kira shi da excellent. Ya samu misali A kenan. To service kuma kamar yadda muka yi bayani yana nufin aiki. To idan muka ce excellent service, muna magana akan maƙurar ɗawainiya ko kuma in ce kyakkyawar ɗawainiya. A taƙaice sai in ce na gode a bisa ɗawainiyar ku. Kamar yadda shi ya faɗa kenan. Shi wannan Namis ɗin ya ce thank you for your excellent service a matsayin na gode a bisa wannan kyakkyawar ɗawainiya, ko kuma ka kira shi ma a ce mu'amala. Sai ya ƙara da cewa I will be back soon. I will be back, zan dawo, soon, ba da daɗewa ba, ma'ana zan dawo ba da daɗewa ba. Idan mutum ya ce maka I will come back very soon, yana nufin zan dawo yanzu yanzun nan. Amma ba wai yana nufin yanzu zai dawo ba fa. A'a, kamar misali zai bar wurin ku zai dawo ba zai jima ba. Sai ce I will come back very soon. To amma nan shi ya ce I will be back very soon. Zan dawo ba da jimawa ba. To wannan jimlar tana nufin fa ya ji daɗin mu'amalar su, don haka kuma ran da buƙatar takardu ko kuma wani abun da ya shafi misali shagon Manu Science School suke sayarwa, zai zo wurin su kai tsaye. Kasancewa yadda suka mishi a nan, sun ji daɗin wannan mu'amalar su. Kada ka manta dai duk wannan abun da ta gudana tsakanin su nan, Asik na nan yana sauraron su kuma yana ganin su. To bayan ya ce musu I will be back soon, sai suka ce masa thank you for your business. Mun gode da wannan kasuwanci taka, ma'ana mun gode da zuwar ka nan a taƙaice kenan. Thank you yana nufin mun gode, for kuma ana so a faɗi dalilin godiyar, sai suka ce your business ne, ma'ana kasuwancinka. To idan muka haɗa thank you for your business, yana nufin mun gode wannan mu'amala da muka yi tare da kai, ko kuma in ce wannan kasuwanci da ta gudana tsakaninmu. Sai suka ce kuma have a nice day. Wannan addu'a ce wacce take nufin a yini lafiya. Nan cewa have a nice day ɗin nan addu'a ce wacce take nufin a yini lafiya. To amma idan muka bi kalma bayan kalma, have a nice yana nufin samu A nice, mai kyau. Samu mai kyau. Day yana nufin rana ko kuma in ce yini. Kamar yadda dai muke ta faɗa, idan aka ce day ana nufin lokacin da ake rana, musamman in kwatanta shi da night. Kamar ka ce day and night yana nufin dare da rana. To amma idan ka ce one day ana nufin kwana ɗaya, ma'ana haɗa dare da rana ɗin duka yana nufin kwana. Ashe kenan wannan kalma ta day ɗin tana a fassaruwa ne daidai da yadda aka same ta a cikin jimla. To a nan tana nufin yini. Idan aka ce have a nice day ana nufin a yini lafiya. Nice ana nufin mai kyau. Idan ba manta ba, kamar yadda muka ce nice to meet you, mun fassara shi a matsayin daɗin, kamar mu cewa na ji daɗin haɗuwa da kai a matsayin nice to meet you. To have a nice day yana nufin a yini lafiya. Idan kuna magana da mutum sai kuka zo ƙare maganar ku, za ka ce masa have a nice day, zai fahimci cewa kana mishi addu'a a yini lafiya. To, daga nan kuma Namis da My New Science School Bookshop sun gama kasuwanci ko kuma kasuwa ko kuma ce ciniki ya faɗa. Yanzu kuma sai wannan Namis ya mai da hankalin shi wurin Asik, sai ce masa, "Sorry Asik, back to you again." Ya haƙuri fa Asik, na ƙara dawowa. Kamar misali kuna magana da mutum sai wani ya zo ya shiga tsakaninku ko kuma sai katse muku bayani ko kuma maganar ku, sai ya magana da ɗaya daga cikin ku, ma'ana kai, sai kuma kuka ga magana, idan ka dawo wurin abokin kan za ka iya ce masa "Sorry, I'm back again." To sai ya ce masa "Sorry Asik, I'm back again." Ya haƙuri fa, na kuma dawowa. I am back, na dawo, again, kuma. Sai ya tambaye shi, shi Namis ya ce, "Have you bought yours?" Shin ka sayi naka? Menene ake nufi da naka a nan? Ma'ana littattafai. A nan ne za mu dakata. A darasi na gaba za mu ƙarasa bayaninmu akan wannan, in ce a wannan tattaunawa ɗin. To, shin kana ganin kasancewan Asik yana ganin Namis ya sayi waɗannan littattafai nasa a ₦1,000 da ₦50 zai sa shi ma ya ce zai biya? Koko zai ce zai canza wani shagon ne don ya ga ko za a iya rage masa? Ko kuma shi Namis ɗin zai iya shi akan ya sayi waɗannan littattafai ɗin a haka a wannan shagon My New Science School ɗin? Ka gaya mana ra'ayinka a kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To idan muka duba kuma muka lura da wannan tattaunawa ɗin, za mu tsinci kalamai da ma jimloli da yawa a cikin wannan darasi ɗin da za mu riga amfani da su wajen wannan darasi ɗin. Idan misali muka gutsiri gajeriyar jimla ta cewa "Sorry to interrupt", ma'ana yi haƙuri fa na ɗan katse muku bayani ko kuma magana. Wannan jimla tana da matuƙar amfani duk lokacin da kake so ka yi magana tsakanin mutane biyu da suke magana kafin ka fara naka. Na nuna cewa kana son ka yi magana da ɗaya daga cikin wanda ke magana. Ko kuma mu ce kamar misali za ka ce ban tari numfashinka ba. Wannan jimla ɗin a Turanci za ka ce "Sorry to interrupt." Sannan kuma idan muka duba a cikin bayanai na baya, mun yi bayani akan cewa ko kuma mun fassara wata jimla da take cewa "That price sound great, I will take it." Idan muka duba da kyau, mukan iya canza wani wuri daga cikin wannan jimla ɗin, kamar misali mu cire price sai mu sa advice, sai zama "That advice sound great", ma'ana wannan shawarar nan da kyau ko kuma wannan shawarar nan na da kyau, zan yi amfani da shi ko kuma na ɗauke shi. To, ashe kenan idan ka bi sauran darussanmu da muka ta yi, muka yi ta bayanin wurare daban-daban na waɗannan jimlolin da muka yi darussan da su. Ashe za ka ɗauko wurare daban-daban ka ta gina maganganu da kake so yadda kake son su. Misali, ka cire wannan ka ce kaza, ka cire wannan ka ce kaza, kamar misali wurin sayayya za ka cire abun da muka faɗa muke so ka sa abun da kai kake so, sai ka faɗi jimla mai kyau. Ko kuma ka je ka yi wasu kwaskwarima dai da za ka faɗi wasu kalamai da yawa. Don haka, hakan ne zai sa a wannan darasi ɗin ko kuma assignment za mu karɓa a wannan darasi ɗin yana ɗaya daga cikin ka je ka zauna ka haɗa jimloli daban-daban da yawa. Ka bi darussan da muka yi a baya, ka ɗauki waɗannan jimloli da ma kalamai da muka yi amfani da su gurin haɗa maganganu daban-daban, ka cire wasu wuraren da ba za su ma amfani ba, ka sa naka da zai amfani domin ka isar da wani saƙo a jimlace. Kamar da yadda muke ta yi muku misali, idan kai kana aji ɗaya, za ka je ka yi waɗannan jimloli ɗin aƙalla 20. Ba wai sai ka ƙuntata kanka a iya darasin Let's Practice ba, kakan iya zuwa wurin darussan Common Word and Sentences da kuma First 1000 Word Duk wasu darussan da muka yi a baya, muddin ka samu wani wuri da za ka yi amfani da shi ka canza daga yadda mu muka faɗe shi ya zama yadda kai kake so ya zama, ko kuma ka gina jimla tare da kwaskwariman waɗannan jimloli da muka bayar ɗin ya zama maka a cikin assignment. Ma'ana, idan kai haka ɗin, sai ka ɗauko jimlar, sai ka ce jimla ta farko, jimla ta biyu, ka ta yin haka. Idan kana aji ɗaya, za ka yi waɗannan jimloli ɗin aƙalla guda 20. To, amma abin da muke so ka lura da shi shine, idan ka zo yin waɗannan jimloli ɗin, ka tabbatar ka yi su da ɗan tsawo, ba wai kawai gajeru sai ka zo ka yankar da su ba. Misali, "I will come", ka je ka samu "I will come", sai ka zo ka canza shi da "You will come". Wannan zan ce ya yi gajere sosai. Za ka nemo jimla mai ɗan tsawo da take ɗan ba da wani bayani mai yawa, ta yadda dai kai ɗin za ka koyi haɗa dogin jimloli ta amfani da misalan jimlolin da muke bayarwa a cikin waɗannan darussan da muka yi a baya. To, kamar yadda muka faɗa dai, ɗan aji ɗaya zai yi su guda 20, ɗan aji biyu za ka yi guda 40, aji uku 60, aji huɗu za ka yi 80, ƙarshe aji biyar zai kawo jimloli 100. Ka yi ƙoƙari ka rubuta su kuma. Kamar yadda dai muka faɗa a baya, kowa je nemi littattafan da zai rubutu a cikinsu. To, za ka yi waɗannan rubutu ɗin ne a cikin littattafan assignment ko kuma a cikin littafin da muka ce a rubuta assignment a ciki. Idan ka gama, za ka ɗau hotonsu kuma ka tabbatar da kowace kalma za ta iya karantuwa, ko kuma in ce duka jimlolin za su karantu ba tare da matsala ba. Sai ka turo mana su a lokacin da muka sa. Za mu ce ga lokacin da za ku turo mana waɗannan darussa ɗin, ba wai kawai za ka ta turo su ba. Da fatan ka fahimta. Kuma ya kasance kana da aji kafin ka yi wannan assignment ɗin. Kamar dai da muka faɗa, in baka aji ba za mu iya baka cikakken lokacinmu ba. A domacin kullum kana bayyana mana a matsayin wanda bai damu da abun sosai ba, har ya hana shi samun wannan aji ɗin. Sannan kuma kada ka damu kasancewa mun ce za ka je ka yi wani assignment mai ɗan yawa. Ka fara daga yanzu, za mu yi abun a hankali hankali kuma za mu baka isasshen lokaci. To, don haka idan ka gama, ka adana su, sai lokacin da muka kira sai ka tura mana. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi ɗin. Idan kana fahimtar darussan da muke yi kuma kana gane duk wani abu da kuma duk wasu kalamai da kake so da ka san su, ka same su kuma ka fahimce su a cikin wannan darasi ɗin, ka yi mana like. Sannan kuma idan kana da tambaya, kakan iya yi mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email har kullum a myNewScienceSchool@gmail.com. Daga ƙarshe, mu My New Science School muna matuƙar godiya da irin jajircewa da kuma ƙoƙarin da kuke nunawa game da koyon Turanci ta hanyar bin dokoki da ƙa'idodin da muka sanya muku don ku koyi wannan yare na Turanci ɗin cikin sauƙi. Kuma har yanzu muna jaddada muku da cewa duk wasu abubuwan da muke yi da wasu dokokin da muke sanyawa a gare ku, muna yin su ne domin mu samu sauƙin aiki wani lokaci, domin ku ku samu ku fahimci abin da muke koyarwa ko kuma ku iya Turanci, ba wai kawai kullum kuna koyon Turanci a ɗauki lokaci baka iya komai ba. Da fatan kun fahimce mu, kuma muna godiya da irin kyakkyawan fahimtar da kuke yi mana. Mun gode sosai, mun bar ku lafiya. Daga nan har kullum, taku My New Science School.